Shugaban PDP na ƙasa na shan matsin lamba kan gaza hukunta Nyesom Wike. MDD ta dakatar da taimakon abinci a birnin Sudan da RSF ta ƙwace. Majalisar Dokokin Sokoto ta amince da kafa rundunar tsaron al'ummar jihar. An kashe ƙarin sojojin Isra'ila a yaƙin Gaza. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Rahotanni na cewa shugaban babban jam'iyyar hamayya ta PDP, Ambasada Iliya Damagum, na fuskantar gagarumin matsin lamba daga wasu manyan jam'iyyar don hukunta tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kan zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Sai dai Wike, wanda har yanzu bai sanar da sauya sheƙa daga jam'iyyar ba, ya nuna goyon bayansa ne ga shugaba Tinubu na APC a fili a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Har ma ya karɓi muƙamin minista a gwamnatinsa, kana daga bisani ya ci gaba da yin abubuwan da wasu ke kallo a matsayin cin dunduniyar jam'iyyar. A baya-bayan nan ne dai wasu 'yan majalisar dokoki 27 na jihar ta Rivers makusantansa suka fice daga PDP zuwa APC, wani abu da wasu ke kallo a matsayin sharar fage ga shima Wiken. Bayanan da BBC ta samu daga wasu gaggan jam'iyyar ta PDP har da 'yan kwamitin gudanarwa sun nuna rashin jin daɗinsu a kan jinkirin da ake samu wajen ɗaukar mataki a kan Nyesom Wike. Kiraye-kirayen sun ƙara ƙamari bayan ganawa da shugaba Tinubu ya yi da Wiken da magajinsa da zummar warware rikicin siyasar da ya ɓarke a tsakaninsu. Duk da cewa shi ɗan APC ne, su kuma 'yan PDP. Abin da wasu jagororin jam'iyyar ke nuna wa shugabancin ta cewa wannan naƙasu ne ga PDP. To sai dai an ruwaito shugaban na PDP, Ambasada Iliya Damagum, na neman a ɗan ƙara haƙuri bisa kyautata zaton cewa Wike zai sassauta ya mayar da wuƙarsa a cikin kube. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da kai kayayyakin abinci zuwa jihar Gezira na wani ɗan lokaci, kwanaki bayan da dakarun RSF suka ƙwace iko da birnin Wad Madani. Shugaban hukumar WFP a Sudan, Eddie Rowe, cikin wata sanarwa a ranar Laraba, ya ce wajen mafaka a yanzu ya zama fagen daga, lamarin da yake da mummunan tasiri a kan farar hula. Hakan ya tilastawa WFP tsagaita shigar da kayayyakin abinci zuwa wasu wurare a jihar Gezira daidai lokacin da mutane suka fi buƙatar agaji. An yi ƙiyasin mutum 300,000 ne suka tserewa rikici a jihar tun Juma'ar da ta gabata, kamar yadda hukumar ta bayyana. WFP ta daɗe tana samar da agajin abinci ga mutum 800,000 a Gezira da waɗanda suka ɗaiɗaita sakamakon yaƙi a Khartoum, babban birnin Sudan. Akwai fargabar soma yaƙi a Gezira na iya ta'azzara matsalar jin ƙai a Sudan. To a nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta amince da buƙatar Gwamna Ahmed Aliyu na kafa rundunar tsaron al'ummar jihar. Majalisar ta ɗauki matakin ne bayan amincewa da wani rahoton haɗin gwiwa Na kwamitocin majalisar kan tsaro da ayyuka na musamman da shari'a da kuma haƙƙin jama'a. Shugaban kwamitin, Alhaji Nasiru Adamu, ya ba da rahoton cewa an yi nazari sosai kan ƙudurin, inda aka samu shawarwari 28. Ya ce waɗannan shawarwari sun haɗa da sauya sunan ƙudurin zuwa ƙudurin neman kafa rundunar samar da tsaron al'ummar jihar Sokoto domin samar da zaman lafiya da tsaron rayuka da kuma dukiyoyin al'umma tare da kai ɗauki a lokutan gaggawa. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar, Alhaji Tukur Bala, ya gabatar da rahoton domin amincewa, inda kuma 'yan majalisar suka amince da buƙatar ta hanyar kaɗa ƙuri'a. Hukumar watsa labarai ta Isra'ila ta bayar da rahoton kashe ƙarin sojojin ƙasar uku da jiwa guda takwas munanan raunuka a Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da kisan sojojin, cikinsu har da Kofur Labi Gasi, a yayin da adadin sojojin Isra'ila da aka kashe a Gaza ya kai 469 tun ranar 7 ga watan Oktoba. Rundunar sojin ta Isra'ila ta fitar da wata sanarwa da ke cewa an kashe Kofur Labi Gasi mai shekara 19 daga Bataliya ta 931 da ke Brigade Nahal a yaƙin da ake yi a arewacin Gaza. Sanarwar ta ƙara da cewa an kashe Laftanar Yakub Eliyan mai shekara 20 da Laftanar Omri Shawat mai shekara 21 na Bataliyar Gefen yayin gumurzu a arewacin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa an ji wa sojojinta takwas munanan raunuka a gwabzawar da suka yi a Gaza. To sai mu ce Allah ya kawo sassauci. Labaran kenan. A madadin jami'in da ya hidimar tace muku labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, a madadin kowa da kowa, ni Ashiru Lon na goma ruwan ɗaure nake cewa da ku mu wani lafiya.